Gamayyar ƙungiyoyin masoya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a jihar Kano sun maka malamin Izala Dr. Sani Rijiyar Lemo a kotu, bisa da zarginsa da wani rubutu da ya yi wanda suke ganin ya yi ɓatanci ga janabin Sayyidina Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar dai sun garzaya kotun ne domin neman kotu ta gayyato Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo zuwa gabanta domin ya zo ya yi bayani akan abubuwan da ya rubuta da kuma wanda ya faɗa akan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai wannan shi ne zama na uku kenan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo bai ziyarci kotu ba, sai dai lauyoyinsa sun halarci kotun inda suka yi wa kotun bayani. Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake zargin mutane da tsallake iyaka a janabin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, inda yake harzuƙa mutane musamman a jihar Kano. Ko a baya-bayan nan ma dai an maka ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a jihar Kano, Dr. Abdul Jabbar Kabara, a gaban kotu bisa zarginsa da cin mutunci ga janabin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan shi ma an zargi malamin Izala Dr. Dutsen Tanshi da cin mutuncin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da dai sauransu. Sai dai gamayyar ƙungiyoyin masoyan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama sun ce su fa ba za su zuba ido suna gani ana cin mutuncin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ba, inda suka ce duk wanda ya yi irin waɗannan kalamai dole ne su garzaya gaban kotu su kai shi domin ya girbi abin da ya shuka. Malam Isa Makwarari shine shugaban wannan gamayya, ya yi wa kuma jama'a bayani akan haka da kuma abin da yake cewa.
Sun malamai sun yi wannan, kuma gwamnati ta jihar, musamman ta jihar Kano, ta yi doka akan duk wanda ya ci zarafin Annabi a kai shi kotu a yi mai hukunci. Yanzu waɗanda muke ƙara a nan Kano akwai kasurguminsu a dakta ne ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, shi muka yi ƙara yau zama na uku ya ƙi zuwa kotu. Ƙara shi ne ya ci zarafin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, ya ce mahaifin Annabi yana wuta. Mun duba kuma Alkur'ani, babu wanda ya faɗi wannan, hadisi babu hadisin da ya faɗi wannan. Sannan Ibrahim Umar Jalo Jalingo shine shugaban kwamitin fatawa na Izala na ƙasa, shi ma mun sa shi a cikin wannan shari'a, shi ma an aika masa da sammaci. Shi yau na uku kenan an gama kan masa, ya samu sammaci bai zo kotu ba. Sani Rijiyar Lemo a maimakon ya zo, in karatu ne abin da ya faɗa, in hadisi ne ya zo ya faɗa ya bayyana a kotu, amma yana ta guje-guje ya ƙi zuwa kotu. Ana ta technicality na irin na lauyoyi wanda ba a harkar Annabi, harkar musulunci ake ba. A kotun musulunci ba irin wannan je ka zo kotu ba ta da hurumi. Wai suna cewa kotun musulunci ba ta da hurumi. Yanzu idan kotun musulunci ba ta da hurumi akan aya Alkur'ani ko akan hadisi, to wace kotu ce take da shi?
Shi ma lauyan masu ƙara ya yi wa manema labarai jawabi kan yadda shari'ar ta kasance tun daga zama na farko har zuwa yau, inda kuma ya bayyana ƙwarin gwiwarsa akan cewa in dai fa aka yanke wannan hukunci suna da tabbacin samun nasara a wannan shari'a.
Kasancewa mun sani zaman mu a baya 9 ga watan Julai 2024 sun gabatar da korafi cewa kotu ba ta da hurumi, wanda na yi suka ne ce ya kamata su kawo shi a rubuce. Idan sun kawo shi a rubuce, zai yi nazari a kansa na mayar musu da amsa. Asali ma idan sun gabatar kwana 7 kafin yau 14 ga wata, zan ba su amsa. Amma sun je, tun da ba sa so a ci gaba da bi sawun shari'a din, sai suka je suka kawo min martanin su jiya da daddare. Na tashi ma ofis, sai aka ce wai yana nema na ce wai, aka ce wai an kawo takarda. Na ce to waye ya ce kawo? To ka gan ko ma'ana ba sa so a ci gaba da bisa wannan shari'a da ya kamata. Amma duk da haka wannan bai dame ni ba. Da muka zo yau, na yi ma kotu bayani cewa kasancewa kotu ya yi umarni cewa a sadar da ni ga bayanin su a cikin lokaci, rashin yin haka kuma ba su zo su nema izinin kotu a faddada musu domin su kawo shi a makare, ya kamata a kori wannan bayanin tasu. Amma kotu ta ce to zai fi adalci, tun da ana magana korafi, ba zai kori wannan bayanin tasu, hasali ma zai ba mu dama mu mayar da martani. Na ce kuma don bin sawun shari'a, Tunda abin da ya shafi addinin Musulunci ne, kuma mutane suna so su ji meye ya faru, meye na gaba, a bani dama yau yau da ya musu da martani. Kotu kuma ta ce wai to zai fi kyau da je na sa shi a rubuce, domin mai la'alla abin da na faɗa za a yi kuskure wajen rubutu, amma idan na rubuta na kawo za a lika shi. Nace wanda kuma na gana fahimta ta, kotu ya yi gaskiya, domin mai abin da na yi, maybe ma'ana da na yi niyya na gabatar ma kotu ba shi zai rubuta ko kuma ba shi zai fahimta ba, amma idan na sa shi a rubuce, kagan wannan final ne, a like yake. In ma appeal za a yi ko menene, abin nan da na rubuta, manufan da na bashi shi za gani. To a dalilin wannan kotu ya ba mu dama mu je mu kawo martanin namu a rubuce, sai aka daga wannan shari'a zuwa 19 ga watan gobe. To abin da muka yi, saboda haka watan September rannan za mu adopting bayanan mu baki ɗaya don kotu ta yi nazari akan bayanin su. Wani in Allah ya yarda na san cewa gudu suke wanda ba zai yi tasiri ba. Da an bani dama yau, kotu zai yi hukunci yau kuma in muna da nasara, domin na ga abin da suka rubuta ba ta da ma'ana ma balantane a muhalli. Saboda haka shari'a Musulunci direct yake, ba karkace yake ba. Saboda haka duk wanda yake kawo karkata a shari'a Musulunci, wannan kansa yayi wa, kuma Allah yana ganin sa.